Shine wallahi tallahi dukkan mu ji tsoron Allah. Duk musulmi in ma bai yi karatu ba ya san cewa daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yaƙa, daga cikin manya-manyan primary assignment ɗin da Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kayi shine akwai yaƙar ƙabilanci. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa. Akwai ayoyi da dama da suka nuna haka, kamar yadda malam ya yi ishara zuwa ga wasu ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi ishara zuwa ga haka. Akwai wani daga cikin sahabbai da ya aibanta Bilal da mahaifiyarsa ko da fatar jikin shi. Annabi ya fada shi da fada, ya fada shi da fada sosai, ya ce innaka mru'un fika jahiliya, kai mutum ne daga ganinka akwai jahiliya ta tare da kai. Annabi ya ja kunnensa ya ce kar na sake ji, kar na sake gani. Amma yau an wayi gari jahiliyan nan ita ake rayawa ko ake so a dawo da mutane ita. Ƙabilancin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yaƙa, ya haɗa kan Yahudawa kansu sanda Annabi ya haɗa kansu gaba ɗaya jama'a. Larabawa kwatini manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya haɗa kansu. Akwai wasu wanda suka miƙe tun suna sahabbai suka miƙe suka dinga alfahari da dangi, da alfahari da ainihin wato iyayensu. Manzo Allah ransa ya ɓaci, ya faɗi wasu maganganu masu kaushi. Daga ciki yake cewa banga dalilin da zai sa wasu su tashi su dinga alfahari da wasu mutane wanda tuni Allah mai da su gumaguman wutar jahannama ba. Da haka alfakhru bil ansar, wato alfahari da kai dan wane ne ko dan kabilar kaza ne ko dan dangi kaza ne ko dan yanki kaza ne, wannan daga cikin manya-manyan manufofin zuwan Annabi Muhammad wallahi akwai yaƙi da wannan abu. Amma yau an wayi gari wasu mutane a can bayan fage, a bayan katanga, ita wannan jarumar Hausa da wannan abun nan, ko da yake naji wannan me yake da suna abun nan Hausa Gaye, akwai wani mutum mai maganar bala'i ana ce masa Hausa Gaye, naji ya mata take da kafirar Hausa ba jarumar Hausa ba. Ya ce ta ahe ta fake nema, ita asalinta ma ba Bahaushiya ba ce, ashe ta fita ne ta bayan katanga tana ta an tayo maganganu, tana sa zagin su Usmanu bin Fodi, su Fulani, su suka yaƙi kaza, su suka yi kaza. Wai abin da ake so har yanzu wai rigimar da muke fama da ita ta yaƙe-yaƙe da kashe-kashen junanmu, har yanzu Allah bai ba su nasara ba. To ta ina za su yi nasara? Shine su danno wa mutane, musamman jahilai wanda ba karatu suke ba, su danno musu rikicin kabilanci, tunda sun san in wannan ya barke, kamar yadda malam ya ishara, akwai kabilun da shekara 40 malam suna yaƙi. Kun ji dai malam ya faɗa, babu faɗan da idan ya ɓarke jama'a taro shi wallahi yana da wahala irin faɗan kabilanci. Yanzu kuna ga ko noma aka yi a nan yankunanmu na kudu kudun nan, sai ka ji tsakanin suwa na kaza, bana suna ambaci suna, suwa na kaza da wana kaza suna faɗa akan gona, sai ai ta rigima. Wata ran sai kaga an tara titi ai sati 2 ba a wucewa. Ana yin haka ko ba a yin haka? To ina kake da kake jin yadda muke rayuwa tsakaninmu da Hausa da Fulani da kaza da kaza, a ce an rungun tsumo mana irin wannan rikicin, har mutanenmu suka ɗauka suka fara yaƙar wasu da kashe wasu akan wasu dalilai. Wallahi ba mu san ranar da wannan rigima za ta tsaya ba. Saboda haka akwai munafurce munafurce a ƙasar nan, akwai makirce makirce. Yanzu ko kun san akwai zarge zarge da ake hatta akan irin abubuwan da suke faruwa a Kano na ƙoƙarin ƙwace gwamnati kaza a kai ta kaza ko kaza ko kaza. Akwai zarge-zarge da masana suke yi cewa wannan abun ana so a cinna wata fitina ne. To wallahi musulmi mu yi hankalinmu, musamman matasa, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah dukanmu. Ba kabilanci manzon Allah ya turo mu rayawa ba. Abinda annabi ya turo mu raya shine mu raya musulunci da aqida da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So babu wani maganar alfahari da ni dan suwana ne, dan kabila kaza ne, kabila ta kaza ta yi kaza, waye waye, wannan duk ba shi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana bayani akan wanda ya yaki saboda kaza, wanda ya yaƙi saboda kaza. Daga ƙarshe annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wani rigima da za a yi da kai, ka binciki wannan rigimar me ya tushenta, wannan faɗan me ya tushen shi, Wannan yaƙin menene asalinsa, me yasa aka fara shi? Wallahi in dan kai dan yanki kaza ne, ko dan kabila kaza ne, ko dan ɓangare kaza ne, ko dan kana tare da suwana kaza kai fada aka kashe ka, wallahi annabi ya ce kayi mutuwar jahiliya, ko da ku a zamanin musulunci ne wallahi. Saboda haka waɗannan faɗace-faɗace da riguntsumi da rigima da wasu abubuwa da matasa suke yi da shiga jeji da wasu abubuwa gashi nan ga kamarsa. To idan ba mai hankali ba za mu zo mai ta kashe junanmu a banza, kuma sannan wallahi daga ƙarshe mu je lahira Allah ya tuhume mu menene ya kawo mu wannan mutuwar, akan me muka yi ta. Saboda haka wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci, Imam ya taɓo ta, wanda tana da matuƙar muhimmanci. Malam Allah ya saka da alkhairi dangane da shawara da aka